نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 23 ko? Haka ne? 23 ga watan 8, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda wannan ke tabbatar maka cewa rana ita yau ko zuwa Juma'a muna sa ran ana cikin azumin watan Ramadan. Allah ya nuna mana, Allah ya sa da mu za a yi, Allah ya ba mu ikon yin aikin da zai amfane mu. Jama'a, yau ɗin kamar yadda aka sani ita ce ranar 15 ko 16? 16 ko? Yau, eh? Yauwa, yau 16 ne, ai ba a mancewa 16 ga watan kuɗi, watan uku ko? Watan albashi, shekara ta 2023.
Malam, watan musulunci kwamitin na ganin wata yau su 22 ne.
22.
Yau 22.
Kwamitin ganin wata. To, a yi haƙuri, na so ma kar in faɗa kwata-kwata don gudun kar in kawo, tunda ni ba lissafi nake ba. Ko na ɗauki lissafin sai ya ƙwace, amma shi ɗan uwa Malam Hassan da yake yana da riƙe abubuwa ya ce yau 23 ne.
Da uku ne gaskiya. Shi na intanet shine 24.
24 na intanet.
Intanet ba.
To, na dai sarkin musulmi a kan shi muke, ko da a lissafi an ji mun faɗi saɓaninsa, to lissafin mu ne ba daidai ba, nasu ne daidai.
23.
An fahimci abin? Yau wato mu mabiya ne ga wannan lissafin. To Allah ya taimake mu. To ‘yan uwa, idan ba a mance ba mun tsaya akan darasi na 80 daidai a cikin littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunna wal jama'a ko? Wannan darasi da muka tsaya na 80 daidai gaba ce. A ƙarƙashin wannan darasi wata magana ta taso mana. Ita ce magana da aka yi akan alkashfu lil waladi anil mukhattatati allati yarsumuha a'da'ul Islami. Wato bankaɗo wa yaro, yaro matashi in ya fara tasowa a zaunar da shi zaman cin tuwo, ana ganewa, a zaunar da shi dirshan, a buɗo masa, a bankaɗo masa anil mukhattatat akan me, wato ƙulle-ƙulle, tsare-tsare na a'da'ul Islami, maƙiya musulunci. Maƙiya me? Musulunci. Suna da ƙulle-ƙulle, suna da tsare-tsare. Hasali ma dalilin da ya sa muka kasa cimma komi muna ƙarƙashin tasirin ƙulle-ƙullensu ne. Jama'a muna gane wannan, muna ƙarƙashin me? Tasirin ƙulle-ƙullensu. Har kullum ko da gidan jarida suka kafa, ba su kafa shi domin alheri ba, sun kafa shi domin sharri. Misali Facebook, yanzu gashi muna karatu, karatun nan ana nuna shi a Facebook live, haka ne ko ba haka ba? Wani yana wata ƙasa yana kallo, ba Najeriya ba, muna tafiya tare da shi. Wannan amfani ne ko ba amfani ba? Amfani ne, haka ne ko ba haka ba? Waɗanda suka yi Facebook ba su yi don wannan amfanin ba, mu ne muka juyar da shi zuwa ga me? Amfani. Amma don me aka yi mana shi? Ba ku yi magana ba. An kawo mana shi domin a tarwatsa mu, kuma ana amfani da shi ɗin ana tarwatsa mun, amma dai yanzu mu muna amfani da shi ta hanya mai kyau. To kuma mutum nawa suke amfani da shi ta mummuna hanya? Haka nan WhatsApp, haka nan TikTok, haka nan duk wani kafa na zamani wanda muke amfani da shi a yau da kuma wanda zai bullo nan gaba. Jama'a kun fahimta? Wannan a ƙarƙashin abin da ya shafi jarida kenan kaɗai. Don neman ƙarin bayani, Ka karanta littafin da ake ce ma Annufuzul Yahudi, shi ma in kun riƙe ba ku manta ba, insha Allahu zan karanta muku. Annufuzul Yahudi, tasirin Yahudu, yadda Yahudu ke da tasiri akan matarka fiye da kai, Yahudu ke da tasiri akan ɗanka fiye da kai, Yahudu ke da tasiri akan karan kanka fiye da kai. Kun fahimci magana? Yadda Yahudu suke da tasiri akan shugabanninmu na addini, yadda Yahudu suke da tasiri akan tafiyar addininmu, yadda Yahudu suke da tasiri akan tafiyar rayuwarmu, yadda Yahudu suke da tasiri akan tattalin arzikinmu, yadda Yahudu suke da tasiri akan duk abin da ya shafe mu, domin sun riga sun yi gadar zare kuma mun hau kanta muna tsaye. Kun fahimci magana jama'a? Wannan magana da nake faɗi insha Allahu za ta warware muku kamar yadda kake kallon rana in Allah ya so. Wannan duka in ka karanta littafin Annufuzul Yahudi ya fi yin magana akan kafafen watsa labarai, abin da ya shafi jarida, yau kuke cewa midiya gaba ɗaya ko? Bari in ba ku wani misali ɗaya. Tun ba a haife mu ba aka kafa gidan rediyo na BBC Hausa, ina ga ya girme mu, ni dai ban da ja. BBC Hausa, VOA Hausa, Jamus Hausa, kaza Hausa, sai da suka duba Afirka suka ga wane yare ne wanda ya fi yawan jama'a, sai aka ce Hausa ne. Me addinin suka za, sai suka kawo mana gidan rediyon su da yarenmu, ya ɓata mana lokaci, ya ci mutuncinmu, ya ci mutuncin addininmu, ya ci mutuncin al'ummanmu. Kuma a yau mutum ya fi yadda da labarin BBC fiye da a ce masa Allah ya ce. Wannan koda ba za ku yadda ba, waƙi'i ya tabbatar da haka, yau da gobe ta tabbatar da wannan. Idan mutum ya magana ya ce Allah ya ce ko annabi ya ce, sai gana ɗarɗar, amma in ya ce a BBC ya ji, sabatat, ta tabbata. In BBC sun faɗa, yanzu akwai wanda labarin aka ce yau gwamnati ta ce a karɓi tsohon kuɗi, sai ya ce ka gani a BBC. Bi ma'ana in dai BBC ta faɗa ya yarda, idan BBC ba ta faɗa ba bai yarda ba. Ashe BBC ta yi me? Ta riga ta shiga rayuwarmu ko? Ita wannan BBC Hausa ɗin kafin ta kawo mana alheri ɗaya ta kawo mana sharri 10. Bari in ba ku misalin yau yau. Ɗazu nake karanta wani labari, wai an kama malamin Islamiyya a wata jiha a Najeriya da yin lalata da yara 'yan makaranta. Wallahi musuluncin ake so a rusa. Ko ka san irin wannan labarin yaɗa shi haramun ne. Falaula isami'tumuhu dhanna almu'minina bi anfusihim, ko ba shi ba ne? Haka ayat take. Allah ya ce da za ku ji ana zargin musulmi, ana zargin masu imani, me Allah ya ce ku ce? Eh? Ai ƙarshen ayan nake so a kawo min can ƙarshen, me ya ce ku ce? Haza ifkun ma yakunu lana an natakallama bi haza. Can ƙarshe subhanaka haza buhtanun azim. Baya halatta, bai dace mu ji ana zargi ana cin mutuncin masu imani ba, mu tsoma baki a yi da mu. In dai kai mutumin kirki ne, da ka ji an ɗauko wani mutum ana cewa ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, yayi kaza, yayi kaza, to sai ka ce ma yakunu lana an natakallama bi haza. Dan inda za ka san dalilin shi kila ka ji kunya. Ko da ganin mutum kai a gidan giya, ce a wane ne a gidan giya, ko wane a gidan mata, ko wane kaza, ka san dalili, ka san me ya kai shi, ko dole sai ya maka bayani. Wajibinsa ne maka bayanin tafasil na rayuwarsa. Musulunci ya zo da wannan? Ban san ko kuna fahimta abin ba. Sai ka ce ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim. Jama'a na zo inda zan yi magana. BBC, wannan labarin da BBC ta ɗauko ta kawo cewa an kama wani malamin islamiyya, ku ji kalma, malamin islamiyya da lalata da yara.
Yanzu don Allah, masu zagin Islamiyya sun samu hujja ko ba su sani ba, ko ba su samu ba? Malaman Islamiyya a Najeriya sun kai 10,000, kar in cika. A Najeriya malaman Islamiyya sun kai 10,000, za su kai? Eh? Malaman Islamiyya a Najeriya sun kai 10,000, mu bashi a malaman Islamiyya 10,000 ne a Najeriya. Guda nawa aka kama da wannan? Ɗayan nan ma zargi suka ce, su ma sun ce ana zargin. Ɗayan nan ma kuma a iya kamawan ma. Jama'a, ko kuna fahimta? Sai aka ce an kama guda ɗaya. Shin sauran 9,999 me yasa ba za a je a ɗauko yadda suke koyar da yara, suna haddatar da su Ƙur'ani, suna ba su tarbiyya, ku ɗauko wannan aikin da suka yi ku yaɗa ba? Daga ciki hada shi wannan ɗayan mai kuskuren. Ba su ko kuma ba, ƙila ba wannan kuskuren ya taɓa yi ba, ya taɓa yin aikin ƙwarai a baya. Ina ji ba ku fahimci bayani da nake son kawo ba. Shin kun gane jama'a? Me yasa ba a je an ɗauko duka wancan aikin ƙwarai ɗin ba? Kenan aikin BBC yaɗa sharri ne? Tambaya ce. Aikin BBC Hausa, BBC kaza, VOA, aikin ku kawai sharri kuke gani? Jama'a, kuna fahimta? Ashe kenan waɗannan kafafe duk mai imani ya kamata yi taka tsantsan da su. Jama'a, kuna ganewa? Wannan mutum mu ɗauka sharrinsa ya tabbata. Wallahi malam, shaiɗan bai kuɓuta ba daga hannun Annabi Adam nan. Annabi Adam bai kuɓuta daga hannun shaiɗan ba. Ba sai da shaiɗan ya rinjaye shi ba aka fada cikin me? Aka saba wa Allah, daga baya ya tuba zuwa ga Allah, Allah ya fi masa. Da Annabi Adamu da malamin Islamiyya wa fi imani? Akwai haɗi? Jama'a, ba sai ko kuna fahimta ba. Da sahabi, sahabin manzan Allah, wanda mace ta zo siyan abu, wanda ya abin nan ɗinta ya mata kis ne ko ina jin kusan hadisin, daga baya ya zo ta tuba ga Allah, da shi da mu, saboda ba ma'asum ba ne, annabawa ne kaɗai ma'asumai. Jama'a, muna ganewa? Duk wani saƙon da mutum zai aikata, yaɗa saƙo a musulunci haramun ne, amma aikin irin waɗannan kafafen shine mai yaɗa saƙo, yaɗa ƙarya ma a wasu lokuta. Jama'a, mun fahimci abin? To wannan duk yana daga cikin sharrin maƙiya Allah. Za su zo su yi muku gidan talabishin, su yi muku gidan rediyo, su yi muku kaza. Alama tana gwada taimakon ku suke yi. Alal haƙiƙa taimakon ku suke yi, amma da ka binciki haƙiƙatan ka san ƙarya suke yi. Suna da tasu me manufa. Duk wannan DSTV ɗin, da za ku daina siyan DSTV, za a dawo ana ba ku kyauta. Da za ku daina siya, har kyauta za a ba ku. DSTV da kafafen baɗala, wallahi in kuka daina siya har kyauta za a ba ku. Eh, don haka ma in baka loda kati ba, za a ce an baka me, an baka bonus, amma kaza, dan dai ka kalla. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Idan kana neman ƙarin bayani akan gidajen jarida da maƙiya Allah suka kafa don wargaza musulunci, ka karanta Annufuzul Yahudi. Ka karanta me? Annufuzul Yahudi. Har shekaru, malami ne musaqqafi, wayayyen malami, har shekarun da aka kafa su da manufar da aka kafa su duk yayi bayani. Mun fahimci wannan jama'a? To yana daga cikin abin da ake so a zaunar da yaro a wayar da shi. Tambaya shine, yau ina yaran? A ina za ka zaunar da su? Ina suke? Lokacin da za ka zaunar da yaranka ba su irin wannan wayewar, duk lokacin suna can makarantar boko. Da gangan aka shirya haka, su tafi boko su dawo ƙarfe 5, su dawo sun gaji suna hamma. Ɗaya ɗaya ne za su zo masallaci da magariba su saurare ka, sun riga sun gaji. Kuma sai aka tsara in sun gama firamare sai sakandare, in sun gama sai jami'a. Wanda ya riga tsallaka jami'a bai san Allah ba, ai wannan yayi nisa bai jinkira, sai dai wani ikon Allah. Ana ganewa? Saboda ba a ɗora shi akan sanin wa ba, sanin Allah ba. Duk wanda daga cikin takhatitat din. To wannan takhatiti da suka ce a bayyana wa yaro ya fahimci wannan. Al-mukhattatat as-sahayoniyya al-makira, al-mukhattatat al-istimariyya al-khashima. Mukalla, wato tsare-tsaren Yahudu na makirci, sai tsare-tsaren 'Yan mulkin mallaka, 'yan me mulkin mallaka na mugunta. Sai mukhattatat ash-shuyu'iyya al-mulhida, sai tsare-tsare na 'yan shuyu'iyya, su ne communism. Ana ganewa? A kawo muku tsari a raba ku da addini. Kaga ɗan Afirka ya waye aktharu min lazim, wato ya waye fiye da kima, ya waye fiye da me? Fiye da kima, aktharu min lazim. Wal mukhattatatu salibiyya, da kuma tsare-tsaren 'yan cross. Su waye 'yan cross? Eh? To shi kuma alhaƙida, wanda suke da hikidu, ƙiyayya da mu. Eh? Ƙiyayya da mu. To kaji, idan kana sauraron malaman Kiristoci a kwanakin nan, kana jin kalaman da suke yi, wallahi kai ka san cewa lallai lallai mutanen nan ba haka nan ba. Alhaƙida, kuma ba haka suke zama da mu ba. Eh. To sai na ƙarshe, ina ga su ne takdidat ɗin ko aƙalla guda huɗu. Ƙarƙashin wannan ba wai duka kenan ba, kawai alal ijazi, wanda ne mana maganan wannan littafin ko? Alal ijazi, ba wai an zagaye ba, amma bari mu ji wani abu kaɗan. Ko da ba mu samu yi ba, zuwa bayan sallah insha Allah kowa zai samu ko kwafi ne. An fahimta? Wanda yake buƙata za mu yi tsarin da kowa in an samu littafin fa ni'ima, za a sa a dubo shi can inda suka bugo shi da kamar wuya, amma in an samu, in ba a samu ba za mu sa a ɗabba a shi a nan a buga, kowa ya samu. Ana ganewa? Kar a gana raba littafin biyu nan, wasu bayanai ne da ba mu buƙatar su, musamman tun da mu nan zama ne na 'yan latti. Abin da ya kamata mu iya can baya ya riga ya me ya wuto mu. Bari mu fara jin protocolat ɗin hukama usahayun. Ya yi al-protocol al-awwal. Protocol kuke jago me? Wannan kamar ka ce wani mitin ne na Yahudawa, Allah ya bankaɗo asirin muka sani. Ana ganewa? Kuma in ana karanta wannan bayanin, ka tsaya ka kalli duniya yanzu akan me take tafiya. Wannan tsarin da za ka ji yanzu a kansa duniya take tafiya, kuma mun kasa kau da shi. Hatta masu da'awar addini sun kasa kau da wannan tsarin. Masu da'awar addini, banda wanda ba ruwansu da addini, a'a, masu da'awar addini. Sai ka ga iya inda muka sa gaba kawai a tabbatar a an zauna mutane an ce musu ittaqullah da sauransu. Idan ka zauna kana ce mutane ittaqullah kana kaza, yanzu wanda yake kin wannan karatun Allah kaɗai san yawansa. Kai a ce kawai masu ƙin majalisin nan cikin musulmi kaɗai sun ishe ka bala'i. Masu ƙin wannan majalisin, yanzu ba zaune muke muna karatu ba, lokacinmu ne, haka ne? Kuɗinmu ne muka sai littafi, kayan karatu duk ba namu ba ne, haka ne ko ba haka ba? Wani yana gefe yana jin zafinmu, me yasa muke karatu, kuma yana musulmi. Kun fahimce ni jama'a? Ina ga kafiri, ina ga kafiri. To wanda yake haƙonka, ina jin haƙo ake cewa ko? Wanda yake haƙonka, to har kullum ba ƙyale ka zai yi ba. Idan kana rayuwa ba tare da kana waiwayen mai haƙonka ba, idan wata rana ka tsallake tarkonsa, wata rana za ka faɗa. Eh? Idan mutum yana haƙonka yana ƙulla maka tarko iri-iri, yau ka tsallake, gobe ka tsallake, jibi ka tsallake, malam wata rana ba ka tsallake ba. Haƙon ya danganta da irin haƙon naka da yake yi, haƙon kala-kala ne. Wani kawai mutuncinka yake hari ya ɓata, in ya samu dama ya ɓata mutuncinka, buƙatarsa ta biya. Kun fahimta? Shi kawai abin da yake so kenan. Yana haƙon wane saboda Allah ya ba shi daraja, ya zan yi in zubar masa da mutunci, shi kenan buƙata ta ta biya. Wani kuma yana haƙon rayuwar kama gaba ɗaya. Mu duba yadda ake haƙon rayuwar Malam Ja'far, ana haƙon rayuwar shi, ana haƙon rayuwar shi, ana shiryawa. Kai ka san ba rana ɗaya aka shirya kisan nan ba, sai da aka duba aka ga lokaci ƙarfe nawa yake fitowa daga ɗaki, Ya shigo ta da sallah, ƙarfe nawa aka tada sallah, wane ne zai zauna a masallacin ya riƙa mana sigina cewa malam ya shigo? Sannan aka jira ya karanta wata sura ya kai daidai waje kaza, in ya ɗago wanda zai yi aika aikan ya bullo ta kaza. Duk ba masu haƙon shi ba ne suka yi wannan tsarin? Daga ƙarshe suka yi me? Suka zartar da tsarin su a cikin nasara. Ko ba haka ba? Wanda yake haƙonka kai baka san yana haƙonka ba, dole ka waiwaye shi. Aka dawo kan Malam Albani, haka ne ko? Aka gano kwanakin da Malam Albani yake zuwa karatu, daga ciki akwai rana kaza yana zuwa masallaci kaza, kila masallacin ya fi nisa ko yana bin wata hanya mai duhu, lokacin kaza yake yi. Ana nan ana haƙo, ana tsare-tsare, ana haƙonsa har aka kai lokacin da za a zartar da abin da ake da manufa a kansa, kuma aka zartar cikin nasara. Ba haka aka yi ba? Na taɓa yin wani bayani, na ce duk wani malamin addini ya ci gaba da yin aiki kafin ranar da za a kashe shi. Malamin da ba su kashewa shine malamin da bai da amfani sosai, wanda baya magana kan abin da ya shafi current affairs. Akwai malamin da addini kawai yake magana, baya magana kan abin da ya shafi musulmi, kamar yadda shi Albani yana bayani kan abin da ya shafi musulmi. Ba su ko kun fahimta ba? Siyasa zai muku cikakken bayani da yadda za a shiga da yadda za a fita. Ba haka Albani yake ba? Malam Ja'far daga cikin ana ga dalilin kashe shi ma, ai ya ce gobe zai yi wani bayani da asuba kuma akan siyasa. Ko ba haka ba? An bari yayi bayanin? Ba a bari yayi bayanin ba. Ashe kenan suna magana akan current affairs, abubuwan da suka shafe mu a yau. Akwai wanda zai zo kawai karanta maka zallan tauhidi ya tashi baka wuri, masha Allahu ya haɗa ka da Allah tazdadu imana. Wani zai zo maka maganar fiqihu na sallah ta to irin wannan malaman ba su da damuwa a wurin masu haƙon musulmi, don su ɗin ba haɗari ba ne. Su waye haɗari ga waɗanda ba mu ba? Su ne irin waɗannan malaman masu yin bayani akan current affairs, masu tafiya da zamani. Ana ganewa? Wanda za su hango rami su faɗakar da ku akwai rami, wanda za su hango kaza su faɗakar da ku akwai kaza. Wayannan su aka fi hari. Jama'a mun fahimci wannan? To wannan mai littafin, kar ku ɗauka ni ne nake magana, wani ne yake magana, ƙaton ba Yahudi, kuma yana magana da ‘yan uwansa Yahudawa, yana gaya musu yadda za a yi a raba mu da Allah, yadda za a yi a cutar da mu ta kowace irin hanya. Don haka daga cikin abin da yake faɗa, yake cewa zan yi muku magana ƙarara, tunda yasu yasu ne ba ɓoye-ɓoye ko? Zan yi muku magana ƙarara kuma za mu yi munaƙasha akan kowane hujja da kowane dalili, kuma akan ta'ammul. Muna yi muna lura. Daga ƙarshe wa nasilu ila shuruhin wafiyatin, za mu kai zuwa ga in muku sharhi cikakke, za mu kai in muku sharhi gamsasshe. Ba fa ni zan muku sharhin ba jama'a, kar fa karatun ya tafi kuna kallon ni nake magana, ba za ku gane abin da ake gaskiyar magana kenan. Yanzu wani yake magana yana gaya wa ‘yan uwansa zai musu me sharhi cikakke, zai musu bayani gamsashe. Sai ya ce bil muqaranati wal istinbadi. A cikin bayanin ina yin muqarana, zan ɗauko wani abu in auna da wani abu in fitar muku da wani abu. An fahimci magana? Zan ɗauko wani abu in ƙarana shi, in auna shi, ana fahimta, da wani abu sai in fitar muku da bayani yadda za ku yi me za ku gane. Yanzu yaƙi za a shiga da mu, ana shirya yadda za a yaƙe mu. Sai yake cewa wa ala hadhal manhaji, to akan wannan manufar ko wannan tsarin, sa'aridu fikrata siyasatina. Ina mai cewa malamai kasi magana siyasa? Sa'aridu fikrata siyasatina, zan bujuro muku da fikira irin ta tamu siyasa. Tamu siyasa muwa mu Yahudawa. Yanzu ba Yahude ke magana, ana ganewa? Zan bujuro muku da siyasar mu ta Yahudawa wa siyasatal Juwaym, su ne Gentiles. Sannan zan kawo muku siyasar Waɗanda ba Yahudu ba. Idan aka ce Yahudu, to duk sauran wanda ba Yahudu ba ne. A wurin Yahudu da Bahaushe da Bakatafe, kuna ganewa, da Balarabe da Bafaranshe da duk wani mutumin da ba Yahude ba, su a wurinsu ɗaya ne, duka banza ne, kamar yadda za mu ji nan gaba. Wanda ba su ba banza ne. Kun gane magana? Kar ku ɗauka da mu suke faɗa kaɗai, a'a, daga cikin abokan faɗan Yahudawa hada Kirista. Ana dambe ne tsakanin ba Yahude da Kirista. Kirista shine mumini, Kirista shine na ƙwarai da ya zo da addini mai kyau. Ba Yahude yana damba da shi, kwatsam sai musulmi ya bayyana, sai ya ce to mu dakatar da faɗa, mu gama da wancan tun da ya fi ƙarfinmu, mu haɗa ƙarfi a gama da shi, sai mu dawo mu ci gaba da faɗanmu. Ina jin ba ku fahimci maganar nan ba ko? Yanzu menene sunan musulmin nan da ya bayyana? Sunan shi al'aduwul mushtarak, collective enemy kuke cewa ko? Me kuke cewa ne? Maƙiyi na haɗa wanda yawwa bature, maƙiyi wanda za a haɗu a kansa a tarun masa. Jama'a kuna ganewa? Wannan maƙiyin da ya bayyana me sunan shi? Musulmi. Ya fi ba Yahude ƙarfi, ya fi Kirista ƙarfi, amma idan sun haɗa ƙarfi suna iya kada shi. Sai ba Yahude ya ba da shawara, yanzu mu aje faɗanmu mu gama da musulmi sai mu dawo mu ci gaba. Kun bayanci magana? Wannan karatun ina son mu yi shi ni da ku a hankali, kuma mu auna mu gani muna ciki ko ba mu ciki, kuma ya za a yi mu fita. Don haka in karatun ya shafi malaminka ka yi haƙuri, in ya shafi shugabanka ka yi haƙuri, in ya shafe ka ka yi haƙuri, amma ka gane abin da ake nufi, kuma ka tsaya tsakaninka ga Allah ka duba gaskiya ce abin da aka faɗi haka yake ko ba gaskiya ba ne. Wannan shine abin da muke so mu tashi a kai. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Idan ba gaskiya ba ne sai ka ce to ba gaskiya ba ne, ga dalilinka. In ko ya tabbata haka yake, to yanzu aikinka shine ƙoƙarin yadda za a yi mu fita daga wannan lungun da muka shiga. To kaji, to sai yake cewa yajibu an yulahaza. Ku lura da magana, kaga sai kawo shi mabaniyun alal majhuli ko? Yajibu an yulahaza, dole a tsaya a lura, a lura da mai duniya. Anna zawi taba'i fasidati minan nasi, shine abin da ya kawo. Anna zawi taba'i fasidati minan nasi, waɗanda suke lalatattu cikin mutane, aktharu adadan, su suka fi yawa, min zawi taba'i nabila, fiye da waɗanda suke da halin ƙwarai. Kun gane magana shi? Idan ka kalli duniya, yanzu yana gaya wa 'yan uwansa Yahudawa, jama'a idan ka kalli duniya, mutanen da ba na ƙwarai ba sun fi mutanen ƙwarai yawa. Wannan gaskiya ya faɗa ko ƙarya yi? Eh? Yanzu a cikinmu mutanen kirki suka fi yawa ko wanda ba na kirki ba? Eh? Eh, wai kan faɗi yaran ne a ce na yi zagi. Amma ma'anan maganarsa, mutanen banza sun fi mutanen kirki yawa a duniya. Ya ce wannan gaba ce da ya kamata a lura da ita. Kenan yanzu sun zo su yi mu'amala da jama'ar da mutanen banzansu sun fi mutanen kirkinsu. Ko kai aka ce za a naɗa sarauta, ko za a baka gwamna ko ciyama ko wani mukami, a garin da yake da mutum 100 aka ce 70 mutanen banza ne, 30 ne na kirki, kai kanka za ka san yadda za ka shiga wannan aikin. Eh? Saboda an gaya maka cewa waɗanda ba su da kirki aktharu adadan, su suka fi yawa min zawi taba'i nabila. Yanzu ba ya gaya musu halin da mutane suke ciki ba, ba ya gaya musu yadda mutane suke ba, yanzu ne zai ba su saƙon. Kun fahimci magana? Yanzu an sanya mutane suke. Wannan karan kansa gaba ce wanda ya kamata a lura da ita. Idan waɗannan mutanen Suna zuwa su zauna su karanta mu irin wannan karatun, su gano duniya mutanen banza sun fi mutane, amma ba mu yi ba ko? To da muka shirya sai mu yi. Sai yake cewa wa idan, to yanzu ga yadda za a yi, fa khairun nata'ij fi hukumil alam, hanya mafi dacewa a shugabanci duniya. Kuna gane magana? Hanyar da tafi dacewa a shugabanci duniya, ma yuntaza'u bil unfi wal irhab, hanya ce guda biyu: abinda ka kwata da ƙarfi da ta'addanci. Menene irhab? Irhab, ba ku san irhab ba? Eh, terrorism shine me irhab. Ma yuntaza'u bil unfi wal irhab. Su a wurin Yahudawa abinda suka karɓa da ƙarfi, tunda yanzu a wajen su mu mutanen banza ne, ko mutanen banza sun fi yawa cikinmu, don haka hanyar da za su bi mana hanya ce guda biyu: duk abin da za su karɓa, su karɓe shi bil unfi wal irhabi, bil unfi wal irhabi, su karɓe shi da ƙarfin tsiya, su karɓe shi da ta'addanci. Sai suka ce labil munaqashatil akademiya, ba wai ta hanyar tattaunawa ba bisa tebiri. Ana ganewa? Ba ta hanyar tattaunawa ba bisa tebiri. Suka ce ta wannan hanyar ba a cimma komi. Tattaunawa ta bisa tebiri, tattaunawa a shashayi. Eh, tun muna yara ake faɗa akan Ƙudus, haka ne? Kullum Ƙudus ɗin ƙara nisa take, kullum sai sun ƙara kafta ƙasar musulmi, ƙara kafta suke yi, kullum ƙara kafta suke yi. Jama'a, muna gane wannan? In dai da tattaunawa baka ne, ba za a karɓi gurin ba. Mutane biyu da suka karɓo wannan gurin, na farko zamanin Umar ɗan Khattabi. Zamanin wa? Umar ɗan Khattabi. Kai ka san wane ne Umar ɗan Khattabi ko? Da ya fara sakin sojojin musulmi mujahidai, malam, babu inda suka tsaya sai da suka tabbatar Baitul Maqdis ya dawo hannun musulmi. Ran da aka karɓi wannan gida, sai da ta kai su manya-manyan fastocin suka ce ba za su ba da makullin Ƙudus ba sai shi sarkin musulmin Umar ya zo da kansa. Ana ganewa? Yanzu an karɓe gidan, makullin za a bamu, gidan ya dawo ƙarƙashin ikonmu. A nan cikinmu waye bai san darajar Ƙudus ba? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Wannan gida shine ulal qiblataini wa thalithul haramain. A wurinmu ba mu da wuri mai daraja da ya wuce wuri uku: masallacin Ka'aba, masallacin manzan Allah, masallacin Ƙudus. Waɗannan guda biyu yau suna hannunmu, ɗayan baya hannunmu. Kuma waɗanda suka ƙwace mun san su. Lokacin da Umar ya karɓi gidan a hannunsu, yana nan, yana nan, yana nan, daga nan suka saka ɗan ba na tsare-tsaren karɓar shi a hannunmu. Ko? Kuma bayan tafiyar zamani suka sake dawowa suka amshe a wurinmu. Sai aka samu wani sarki da ake ce mushi Azzanki, ko ka ce Alu Zanki. Alu Zanki wani mutum ne mai jihadi kuma mai ƙoƙari, kuma ya sa niyyar rayuwar shi za ta ƙare wajen ganin ya karɓo gidan nan ya dawo wa musulmi da shi. To amma a lokacinsa ya tadda jarabawa iri-iri. Shi sarki ne a Dimashq, ƙasar Syria. Akwai khalifa a Baghdad, akwai khalifa a Misra. Musulmi na da khalifa biyu. Waɗancan a ɗinke suke, mu a raba muke. Yana ta ƙoƙarin a haɗa kai, ana tafiya, Allah ya ƙari rayuwarsa. Allah ya ba shi wani ɗa na ƙwarai da ake ce mushi Nuruddin, Sarki Nuruddin Ibnu Zanki. Wannan sarki Nuruddin, saboda sa himmar ƙwato Ƙudus, Sai da ya yi wani mimbari a garin Halab da ke ƙasar Siriya a yau, sunan mimbarin Mimbarul Aqsa. Ya yi shi ne radda aka kwato gidan, a kan shi zai hau ya yi huɗubawa al'ummar musulmi. Kenan bai da wata manufa sai ta ya karɓo gidan. Ba dare ba rana tsakaninsu da Firanja, kafirai na yanzu arnan mishan, yaƙi ba dare ba rana, far wa kar, kar wa far, su kashe mu kashe, su buga mu buga, haka ake yi. A wannan lokaci da yake wannan ƙoƙari, babban kwamandansa ana ce masa Najmuddin Ayyub. Najmuddin Ayyub a rayuwar shi ba abin da ya sani sai yaƙi. Ƙaninsa Asaduddin Shanko, kamar yadda suke cewa tunda ba Larabawa ba ne su, za ga suna da irin wannan suna Asaduddin Shanko, shi ma ɗaya ne daga cikin manyan kwamandojin yaƙi. Ba su da abin da suka sa gaba sai wannan gaya. Wannan sarki sai Allah ya azurta shi da wannan zuriya wanda ba ta da aiki sai jihadi. A cikin wannan yanayin aka haifi wani da ake ce ma Salahuddin. Shi wannan Salahuddin ba ya daga cikin waɗanda ake maganar su ma akan Kudus, baya ciki. Waɗannan gaggan mutane su ake sa ran su karɓo gidan. Yanzu ya za a haɗa kai da Misira da Bagadad a yi khalifa ɗaya? Ya za a samu jagora guda wanda ƙarƙashin shi za a tafi a karɓo gidan nan? Wallahi in ka bi wannan tarihi ka ga wahalar da waɗannan mutanen suka sha, wahalar munafukai, wahalar kafirai, wahala. Kuma babu abin da suka sa gaba face wannan gaya. Jama'a muna ganewa, ka san idan ka sa abu a ranka ai shi za ka yi ta yi. Wannan Salahuddin tun ba a haife shi ba aka sa shirin karɓo gidan, har aka haife shi, har ya girma, babansa ya rasu, Sarki Nuruddini ya rasu, wancan Zanki ya rasu, Nuruddin ya rasu, Najmuddin ya rasu, Asaduddin ya, duk wanda ka sani babba ya rasu. Wanda ya rage a cikinsu shine wannan Salahuddin, wanda aka haife shi ɗan yaro. Da ya taso a gidansu babu abin da Salahuddin ya sani face wannan manufa ta iyayensa da shugabanninsa na karɓo wannan gida daga hannun kafirai. Jama'a muna fahimta, wannan ita ce gayar da ita ake kwana, da ita ake tashi. Ba a da wani abin da aka tasa gaba a rayuwa idan ba wannan ba. In takaita mana, Allah ta'ala ya ƙaddara haɗuwar kan musulmi da karɓo wannan ɗaki a hannun Salahuddin al'ayyubi bayan shekara 100. Bayan shekara nawa? Shekara 100. An sa himma kuma ana aiki tukuru, ba dare ba rana, an karɓo gidan a shekara 100. Yanzu ni da kai da ba mu sa niyya ba, ba mu sa himma ba, a shekara nawa za mu karɓo? Eh? Ban san ko kun ci magana ba. Wanda ya gaji niyya daga kakan kakansa, baban babansa, niyyar da ya gada ita ce kwato Kudus. Yaro idan an haife shi har ya yi furfura cewa yake Allah ya sa ina cikin wanda za a kwato Kudus da ni. Wanda ya mimbarin Kudus, mimbarul Aqsa, shi fa bai ga kwatowar ba, ya rasu ya bar magana, bai kai ga wannan gayar ba, amma ya ɗora wasu a kai. Waɗanda ya ɗora ba su gani ba sun ɗora wasu a kai, waɗanda aka ɗora ne suka ga aikin ya cika a hannunsu. Shekara 100. Idan waɗannan mutanen shiryayyu masu yi da gaske sun shekara 100, jama'a ina ni da kai? Jama'a kuna fahimta? A yau duk wanda ya ce wai Falasɗinawa za su karɓo Ƙudus a shan shayi da ake zuwa ana yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, wata rana a sha shayin a Kuwait, wata rana a sha shi a Dubai, wata rana a sha wai an zo tattaunawa, kai kana ganin ba Yahude zai ɗauki wannan makullai ya miƙa maka salin alin ya ce ya fita daga Ƙudus? Eh? Haba mala, me yasa mutum yake yaudarar kansa da rana tsaka? Kenan ba zai yiwu ba.
Jama'a muna fahimta? Wannan gurin ana iya karɓarsa ne da ƙarfi, kamar yadda su ma suka ce duk abin da suka karɓa da me suka karɓe shi? Da ƙarfi. Yaushe ne aka kafa ƙasar Isra'ila? Yaushe? Wai musulmi muna bin tarihi kuwa? Ƙasar Isra'ila yaushe aka kafa ta? Na'am. 1928, 23 kafa ƙasar Isra'ila. Wa zai gaya mana shekara? Lokacin da Isra'ila suka zo suka ƙwaci wannan wurin, ko ka ce turawan duniya suka ƙwata wurin suka ba su, aka je aka ɗebo su a jirgin ruwa aka zuba. Wace shekara ce? Hai, subhanallahi. Na ba ku jaraba, ku je ku duba. Eh? 47, 45, 47. An ƙwaci gurin 1945, an kawo su zama 'yan share wuri zauna 1947. 1947 zuwa yanzu shekara nawa? Amma kamar yadda ɗan uwa ya ce 1928 kace ko? 23. Magana tana nan, yaƙi kawai ake kafsawa tun daga 1923 ɗin. Amma dai karɓar gurin daga hannun musulmi 1945. 1945. Ɗebo su a je a kawo 'ya'yan Yahudawa da jikokinsu a zuba su a wurin, daga yau ya zama ƙasanmu, mun ƙwace a hannun musulmi. Aqdasul muqaddasat kamar da suke cewa 1947. Yau shekara nawa? 80? Eh? 70 da wani abu. Yau ka samu duk wani, wane ne Sharon? Sharon sunan shi ko? Tsohon shugabansu. Waye na yanzu? Netanyahu. Ka ce kai Netanyahu, nan aka haifi ubanka? Ya baka amsa. In ya isa ya faɗa, ya nuna kabarin uban shi a wurin. Ya? Idan Netanyahu ya isa ya nuna kabarin uban shi a wurin. Su ko Falasɗina wannan har kabarin sahabbai za su iya nuna. Ban san ko kun gane abin ba. Amma saboda ƙin Allah, yau Majalisar Ɗinkin Duniya wannan baya daga cikin abin da ake tattaunawa a cikinta. Wai an kafa Majalisar Ɗinkin Duniya ne don aiwa kowa adalci. Amma a wannan majalisa akwai ƙasa biyar da suke da kujerar naƙi. Ƙasa nawa? Da suke da kujerar naƙi, shi ake cewa veto. Ka ina jin wannan kusan karatun yau ni kaɗai nake yin shi. Eh? Kujerar naƙi. Duk abin da za a zartar sai ƙasa biyar ɗin nan sun yadda. Daga cikinsu akwai me? Akwai China, akwai America, akwai Faransa, akwai Ingila, sai Rasha. Haka ne? Na lissafa daidai kuwa? Eh? Haka ne ko? Na ce America, na ce Ingila, na ce Faransa, na ce China, na ce Rasha. Waɗannan suke da kujeran naƙi a majalisar. Bi ma'ana, su waye shugabannin majalisar? Wane ne ƙasar musulmi a cikin biyar ɗin? Kenan musulmi menene su a wurin? Eh? ‘Yan ɗumama me? Malam, mu musulmi ba wata kujerar da muka tadda face sai da muka kai ta ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Amma daga baya ko muka yi me? Muka lalace. Muka lalace. Don haka yana da kyau mu san abin da muke yi, tunda ba ma cikin masu kujera guda biyar. Me yasa aka sa waɗannan ƙasashe guda biyar? Saboda tsoron Allahnsu. Haka ne? A'a, ba tsoron Allah yasa aka sa su ba? To saboda tsoronsu ake su. Magana ta yi yanzu? Tsoron Allahnsu yasa aka sa su koko ana tsoronsu su? Eh? Wato kowa daga cikinsu wani ƙwaro ne. Ko ba haka ba? Wani ƙwaro ne, dole a yi da shi. Jama'a kun gane magana? Yanzu kun ga magana da suka faɗa ta me? Ta zo.
Don haka waɗannan ƙasa guda biyar abin da za a yi a duniya su suke tsara shi, su kuma suna jiran Yahudawa su tsara musu. Allah ya gyara zukatanmu. To sai suka ce, duk da ina so ne in tsaya, ban son karatun ma ya zurfi sai mun dawo tukun. Ana ganewa? Amma na san yanzu kun fara fahimta inda aka sa gaba. Sai suka ce kullu insanin yas'a ila alquwa. Duk wani mutum da ka gani a duniya rige-rige ake yi, yana so ya samu ƙarfi a bayan ƙasa, domin duniya ta mai ƙarfi ce. Kullu insanin yas'a ila alquwa, kowa ƙoƙari yake ya samu ƙarfi. Mai ƙarfi shine gwamnati. Ina jin ba gane ba. A ƙasar nan ba a yi 'yan Boko Haram ba, ba su kori sarkin gari ba, ba su kori jami'an gwamnati ba, wa ya koma yana hukunta garin? Da ƙarfi suka kwata ko da wa'azi? An gane yayi. Daga baya da ake so a kore su, da aka sa ƙarfi ba a kore su ba. Malamai ba su yi musu wa'azi sun ce abin da kuke ba kyau ba, sun ji wa'azin malaman da suka ji wuta fa. Kuna ganewa? Shi yasa har gobe ra'ayina wannan 'yan bindiga 'yan bandit ba wata hanya da za a yi maganin su face a sa ƙarfi. Duk mutumin da ya zo da ƙarfi ya kafu, ka lallashe shi ka ba shi kuɗi ya koma ya zauna, in suka ƙare zai dawo. Idan ba kuɗin da za a ba shi zai koma gidan jiya. Ashe har yanzu baka huta ba, har yanzu baka yi mai ba, baka huta ba. Sai suka ce kullu insanin yas'a ila alquwa, kowane mutum ka gani ƙoƙari yake zama gwamnati ya samu ƙarfi. Wa kullu wahidin yuridu an yasira diktaturan, kowa yana so ya zama dictator, ya zama me sai abin da ya faɗa. Yau Faransa, duk wata ƙasa da Faransa ta mulka, wasu ƙasan ma har yau Faransa ke buga musu kuɗi. Haka ne? Faransa ke musu kaza, Faransa ke musu kaza. In ma arziki gare su za a tona, sai dai a kawo kamfanin Faransa ya tona. Har yanzu dai an ‘yanta su ba a ‘yanta su ba. Mu ma a Najeriya ba an ba mu ‘yancin kai ba, ka je ka leƙa wani tsari aka yi kafin a ba mu ‘yancin kai. Shi yasa ake da bututu guda biyu, babban bututu da ƙaramin bututu. Idan aka ƙwaƙulo man da aka ƙwaƙulo da ɗan abin da ƙasar ta tara, babban kaso yana zirarewa zuwa ga babban bututu, yana isa inda ake so ya isa. Ƙaramin kuma yana zirarowa nan. To in ya ziraro hannun wasu mutane, su kuma sai su kafta nasu da 'ya'yansu, tunda an sallami iyayen gida. In suka kafci nasu, sai saura ya iso gare mu. Shine wani lokaci za a gaba abin da ke iso mana sai su da kwano. Ko ba haka bane? Wani zai gani, yanzu Najeriya tana samun dala miliyan kaza, amma ga shi yana kwana da yunwa, sai ya ta zagi, bai san cewa kuɗin na iyayen gida ba ne, ba kuɗin ba namu ba ne, na waɗancan ne. Ina jin ba ku fahimci magana ba. Ba wai zuwa za a yi a ɗau kuɗin a basu ba. In aka yi haka ai za a ce azzalumai ne su, manyan banza ne, mugaye ne, Amerika ba su da kirki. A'a, Faransa ta zo ta kafa me sunan gidan manta? Total. Wancan ya kafa Shell, wancan ya kafa kaza. Ta wa'annan kamfanan suke zirare abin da suke zirarewa. Kamfanin suke haƙo mana man. Kuma kai baka isa ka cire kamfanin su ba yau ka je ka kawo na China. Ai China sun fi aiki. A'a, su ma in an ba su aikin ba karɓa za su yi ba. Wayannan ɗin dai za su yi aikin. Don haka in aka ɗebi ɗan man da aka ɗiba, a ɗebi abin da aka ɗiba, sauran su ɗin sai a ban mana. Har yau muna ƙarƙashin mutanen nan mala, har yau ƙarƙashin su muke. Kuma ko ka ƙi ko ka so, wannan magana da nake haka take. Ko ka ƙi ko ka so, a zahiri an nuna an ba mu ‘yancin kai, amma alal haƙiƙa ba haka ba ne. Idan da muna da ‘yanci yau mu ce shari'ar Ƙur'ani muke so, idan mun isa. Mu ce muna son shari'ar Ƙur'ani. Wanda ya taɓa gwada wani bawan Allah mai imani wanda ce zai yi shari'ar musulunci.
Eh, yau ina labarin abin? Eh, ai kaga wani ya gwada ce zai yi shari'a musulunci. Ba iyayen gidan ba, wani yaron cikin gidan ya gwada mai bai isa ba. Ba dai shari'a za ka yi ba, sai aka ce to banda mami market. Nan mutum na iya, in mutum ya buƙaci shan giya yana iya zuwa mami market. Ba mala shari'a musulunci da zuwa mami market, ai ka san shari'a ta yi rauni da rubar talibu wal batalu. Aka wuce wannan, ba wanda ya isa ya ɗauko makiɗa da mawaƙa ce Allahu akbar, Allahu akbar. Da aka samu wani wanda shi ko yana da sojoji a gidansa, ya ce a zo gidansa a yi kiɗa, a yi waƙa, a gwangwaje. In akwai wanda ya isa ya zo. Ko mai shari'a bai je ba bare ɗan aikensa. Wannan fa wani yaron su ne kawai, ba su ɗin ba ne. Wallahi da za su ga shari'ar da gaske take za ta kai tudun na tsira. Wallahi malam sai ka ga bature soja yana yaƙan mu. Bature soja sai ya taka Najeriya wajen rusa wannan shari'a. Bare kuma dama shari'a ce wanda an yi ƙoƙari don imani ya zo da ita, amma ba shari'a musulunci ba ce. A'a, kai baka isa ka ɗora shari'ar musulunci ƙarƙashin constitution wanda aka yi shekara 70 ko 60 baya, shi kuma ƙur'ani shekara 1400, amma wai shi constitution ya ba da dama a yi shari'a. Haba malam, wannan ai hauka ne, wannan hauka ne wallahi. Babu inda constitution ya isa ya ba da dama a yi shari'a, bai isa ba. Constitution bai isa ya ce na ba da dama a shari'a ba. Tun kafin a haifi uban uban wanda ya constitution, shi ƙur'ani yana nan. Eh, wannan shi muke so a gani. Shi ƙur'ani kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne saukakke daga Allah shekara 1400 da yan kai. Sai aka ce wai yau an yi amalgamation, an haɗa mu da inyamurai, an haɗa mu da waɗancan da waɗancan, an yi ƙasa guda. Sannan daga ciki wai littafin ƙasan ya yadda ko a iya yin shari'a, ya yadda. To in ya ga dama sai ya zo ce bai yadda ba kuma. Eh, to yanzu ya za? Jama'a ban san ko kuna fahimta abin ba. Wannan maganganun da kuke ganin suna yi kamar mujarradin magana ne ko? Wallahi ba magana ba ce. Abin da suka faɗa haka yake waƙi'i, kuma haka yake. Kuma insha Allahu in dai ba gaggawa muke ba, za mu shiga ciki mu ji abin da aka ce, kunnen mu zai ji mana. Sai dai kuwa ya rage nawa, ya rage naka. Yanzu mu san menene mai mafita. Suke cewa kowa, kowace ƙasa, kowane mutum yana so ya zama ɗan mulkin mallaka. Ala an ya kuna zalika fi istita'atihi, inda zai samu dama. Duk wanda ka ji ya zo yana kumfan baki, ba da shi ake ci ba. Ina jin ba ku gane ba. Duk mai kumfan baki ba da shi ake ci ba. Idan ana ci da shi zai gyara abun. Ana ganewa? Idan ana ci da shi to zai gyara abun. Duk yadda za a yi abun ya yi kyau to zai gyara shi ya kyau, ya fenta shi, ya ƙawata shi, saboda da shi ake ci. Eh, sai suka ce wa ma an dara man la yunza'una ila ihdari masalihi ghairihim tawassulan ila agharadihim shakhsiyya. Wannan karatun zai shafe mu in an fassara shi. Wa ma an dara daga nadir. Menene nadir? Abin da yake kaɗan. Haka ne? Suka ce wa'anda ba sa iya sarayar da amfanin al'umma don cin amfanin kansu. Wa ma an darahum, ai malam sun karanta. Mutumin da za a ce ga maslaha al'umma, ga maslaharsa, ya sarayar da maslaharsa don maslaha al'umma, wannan su ne ‘yan kaɗan. Haka ne ko ba haka ba? Eh? Mu aje 'yan duniya, 'yan siyasa, dama ya alamuna zahiran min alhayati duniya wa hum anil akhirati hum gafiluna. Mu dawo cikin addini kuma mu ji tsoron Allah. Yau shugabannin addini, idan aka yi zama da shugabannin addini, Aka ce ana so ku kwantar da hankalin mutanenku, gwamnati za ta yi ƙarin kuɗin mai. Ana ganewa? Gwamnati za ta yi ƙarin kuɗin mai, amma jama'a za su tada ƙayar baya, ku san yadda za ku faɗi a mimbari su sakko, ku sakko da su. Ana fahimta jama'a? Idan kowa daga cikin manyan shugabannin addinin nan ya ji dumus, ta jama'a ku gane ba. Idan ya ji dumus, malam sai ka ji huɗuba ta canja salo. Haka ne? Inda za a ba da umarni a ba da, inda za a yi lallashi a yi. Akwai waɗanda masu sauƙin ɗaukar umarni, ƙila kamar ire-ire na fanɗararru, sai a lallashe mu. Ko ba haka ba? Ce na san ka da zafi, ɗan sakko. Ƙila kai ma a ce ka same ni a gida, kai ma ga kaza. Jama'a kuna fahimta? Sai a ɗan me? A san maka don kai me? Wannan abin da kuke gani shi yasa a yau za ka ga shugabannin addini rigarsu ta fi ta kowa, gidajensu ya fi na kowa, motocinsu sun fi na kowa, yanayin rayuwarsu sun fi na mabiyansu. In na ce shugabannin addini gaba ɗaya nan ba bambanci, da na sunna da na shi'a da na ɗariƙa da na izala, duka haɗa gaba ɗaya. Bari in faro da Zakzaky. Idan aka ce za a yi tattaki, wani zai tako daga Kano, wani ya tako daga Kaduna a ƙasa, amma shi Zakzaky daga gidansa zuwa filin a wata irin mota ta sama da miliyan 20 yake zuwa filin. Eh? Duk wannan hayaniya fa sai a kira shi gidan gwamnati, sai ka ji shiru. Idan abubuwan da aka ba da suka ɗan yi ƙasa, sai ka sake jin ƙayar baya tana tashi nan da can. In aka sake neman shi sai ana ganewa. Wannan abun suka ce mutane kaɗan ne ba sa sarayar da maslaha al'ummarsu don cimma maslaharsu. Mutane kaɗan ne ba su haka. Wani babban malami, ba zan iya tuna sunan shi ba, kaman ko Dr. Sani ko Sheikh Jafar, ban so dai in faɗi abin da ba haka ba tun da namanci. Ɗaya daga ciki Allah ya kawo shi Kaduna, ya zo ga Malam Ahmad Algarkawi. Da yadda malam yake tafiyar da tsarinsa na malinta, ya ce da ana da irin wannan malamin Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, da ana da irinsa uku a Najeriya, yanzu da wata magana ake yi. Ba mu muka faɗi haka ba, shi wannan malamin ya faɗi haka. Saboda shi ya ga malam kuma ya ga abin da ya gani, kuma ya ji abin da ya ji, inda aka baro da inda ake da inda aka nufa. Jama'a muna ganewa? Wannan magana na san duk ba za mu ji daɗinta ba ko? Amma haka take, domin gaskiya ce. Malam shi ne na san mutumin da ya ce ko ciwo zai kashe shi bai yadda a ɗau Panadol na asibitin da ke ƙarƙashinsa a yi masa magani ba. Panadol, idan gidansa da iyalansa ba su da kuɗin biyan asibiti a bashi ya mutu, amma ba za a ɗau kuɗin musulunci a kashe mishi ba, ba zai yiwu ba. Domin idan aka buɗe ƙofa kuɗin masallacin nan za a yi ta kashe man su, wallahi zan ta cin daɗi ina kyau kuna ramewa. In dai za a buɗe ƙofa a ta kashe mun kuɗin masallacin nan, kuna ganewa? Ni zan ta yin bulbul bulbul zan ta yi, kuko kuna ramewa. Sannan kuɗin masallaci an tara su ne dan ni koko don hidimar musulunci. Eh? Yanzu wannan kuɗin takaful, idan da matata za ta haihu in zo in ranci 100,000, da wuya in dawo da su. Ko ba haka ba ne? Eh? Sai aka ce a hana kowa. Yanzu wannan cewa a hana kowan fa, hada ni ko banda ni? Ni ma a hana ni. To yanzu wani yana ganin a'a shi babba ne, ya kamar shi za a hana shi. To an hana ka ɗin ka yadda za ka yi. To me za ka yi? Iyakaci ka rusa abin, je ka rusa kai da Allah. Ba shi kenan ba? Manufa ce muke da ita, ba lalle ba ne mu cin mata. Ta yiwu kafin a cimma manufan ma mun mutu, amma dai don manufa muka yi. Jama'a kuna ganewa?
Wancan malamin da ake faɗa, Malam Garkawi, Malam Garkawi, wai me shi? Ba wani abu ba ne Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, ba wani abu ba ne face product, face wani irin zubi ne na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Da Allah ya sa Sheikh Gumi da ya zo yana da awar sunna an gano ɗan duniya ne, masoyin duniya, wallahi da ya rushe, da da'awar ta rushe. Jama'a, akwai mai ja akan wannan? Idan ka kawo aya na jin daɗinka a yau, ƙul man harrama zinatallahi, kana nufin shi malam bai san da wannan aya ba? Sheikh Gumi har tafsiri yayi kana karanta shi, kuma ya fassara ƙul man harrama zinatallahi a ciki, shi bai san ayar ba sai kai gafata malam. Kai dai cewa za ka yi albasa ba ta yi halin ruwa ba, haka ne magana? Albasa ba ta yi halin ruwa ba. In kana son ganin hoton Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ka je ka ga Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, shine hoton mala, musamman a gudun duniya da jajircewa wurin karantarwa, musamman a gudun duniya, don ba bambami ba ne a baki, aiki ne a ƙasa. Jama'a, kuna fahimta? Ba ku jin daɗin wannan magana, na sani, amma ni ina da wani abu, ko tema daɗi ko ka tema daɗi zan faɗa. Eh, ko taimaka daɗi ko ka taimaka daɗi, gaskiya guda ɗaya ce. Ban taɓa ganin radda aka cashe mudu ɗaya na noman masallaci ba aka kai gidan malam, ba a yi, ba a yi. Na sha sa ido in ga wai yaushe malam ke cin abinci, wallahi lazim. Tun da asuba duk sammakon ka nan zaka samai, sannan ai ta karatu sai an yi azahar. Wai shi malam yaushe yake cin abinci, kuma me yake ci ma tukun? Wace irin riga? Na dai san bai da irin wannan rigar, gaskiya kenan, ana ganewa, bai da ita. Kuma ka je ka ga inda yake riƙe da shi. Za a iya sayan janareto ko ya kai miliyan 5 domin aikin karatu, a ce ana karatu an ɗauke wuta, a'a, sai dai a irin nan. A'a, dama ya daina maganan nefa, zai sa injin, kar ma a samu abin da zai bata lokaci, injin kawai za a sa na gaske mara ƙara, saboda addinin ake yi ta gaske. In an gama a koma can, in kun ga dama ku ɗauke, amma dai ba ana karatu a ce kaza ya ɗauke a ruga da gudu, ina, ba ku shirya ba, ba aikin ba ne gaban ku, ku dai ku yi wanda za ku iya. Idan ka ga abin me ake yi, gine-ginen da ake yi. Masallaci kuwa ran da za a ce ana ruwa wani yana shan dukan ruwa, malam ni dai ban san lokacin ba, dan kafin ƙasa ya cika, mazanmu da matanmu, hawa na ɗaya ya cika, kai magana babbaci, bari har a ce ga wasu na shan dukan ruwa. Amma yanzu dubi wannan masallacin kamar kabari. Kuma a kan shi maimakon mu raya shi da ibada da aiki, ƙarshe a same mu muna rigima a kai. Wanda ya ce ni ne shugaban shi, wanda ya ce na riga ka zuwa, kai mu da mu aka kafa, kai matsa ka ban wuri. Kuma duk inda ka je musulmi haka suke. Jama'a muna ganewa? Shi ce wa ma an dara man la yunza'una ila ihdari masalihi ghairihim tawassulan ila aqradihim shakhsiyya. Shi yasa nace karatun mu cire yan siyasa, mu ɗauko tukunni shugabannin addini. Idan shugabannin addini sun sarayar da maslahar al'umma don cimma burinsu na rayuwa, don girman Allah jama'a ku gaya min ina ga yan duniya, me ya tsammanin ka da yan duniya? Wanda yake masanin Allah ya sarayar da maslaha al'umma don maslaha kansa. Wannan waya daga ciki na san suna cewa akwai Fantami wanda ya kai wa malam waya ta a zo a gani. Wani lokaci ya ziyarci malam, yana tashi malam ya ce wannan ta kai nawa, aka faɗa ce a saido ta a sa kuɗin a masallaci. Nan take kuma na san yaya haka ya fi sau 10. Idan magana ta matsa za a yi magana, an san wa za a kira ya ɗan rugo ya kawo malam waya ɗan minti ɗaya ya ji saƙon naka ya ajiye kama littafinsa. Akwai an gama iyakarta kenan. Hala in za ka yi abu ka yi da gaske. Yanzu wannan ya za a yi sisin musulunci ya ɓace, amma fa yanzu rigima muke yi ta zuwa umara, ta zuwa hajji, magana ta saboda Allah.
Gasa ake malami da malami, malam Umar ka nawa? A ni ban wuce 14 ba, a ni kan na kai so 17. Kuɗin umaran malamai wallahi azim ya isa ya gina islamiyya. In dai za a kashe miliyan 2 a je umara a dawo, za a iya yin islamiyya ƙauye. Duk da na san lokaci ba kuɗin ake ba su ba, amma dai ka sani abin da ake sarayawa kan wasu ayyukan da ba mahimmai ba suna da ainihin haɗari ga da'awar. Wannan ko mun yadda ko ba mu yadda ba haka yake. Sai dai idan muna karatu ne mu faɗa ma wasu laifinsu, mu zauna mu zagi 'yan siyasa, mu tsarkake kanmu. Idan irin wannan karatun muke, to shikenan mu ci gaba da yi, dama muna hunci ne, mu ɗora inda muka tsaya. In ko gaskiya za mu gaya wa kanmu, in dai malaman addini da shugabannin addini kuma tun daga shi'a har ɗariƙa har sunna hawaye, idan abu ya ci karo da maslaha su kan suka sani. Ƙwarai kuwa, ko a zo a ce ga shi an ba da me suna abin nan da ake ba da na minha na zuwa makaranta, eh? Scholarship. A ce yanzu an ba da scholarship guda 10 a masallacin nan. Hey malam, in ba sa'a ba da wuya mai zuwa sallah kadai ya saurari karatu a ɗauki ɗansa ko mun basirarsa, sai dai a dubo ɗan wane da ɗan wane da ɗan wane, sauran 'ya'yansu ba za su ba. Haka ne ko ba haka ba? Tsakani ga Allah. Eh? Wannan magana kuna ansa ciki ciki kada sunanku ya fito cikin karatu. Ko ba gaba? A'a, ku ƙyale mun abuna ni kadai. Eh, wannan wahala da mu zai mai amfani ba, amma zai tabbatar cewa lalle gaskiya ce wannan. To yau dan ka ga ɗan siyasa ya gina kansa, kar ka yi mamaki. Shugabannin addini ma gina kansu ke yi, su ƙyale sauran jama'a. Ko ba haka ba ne? Shugabannin addini sun gina kansu sun ƙyale jama'a. Shi yasa akwai wani karatu na Dr. Ahmad ɗan gidan Shaggumi, duk da ni mafi yawan abubuwan shi kun sani bana wafaka shi, an fahimta? Amma idan mutum ya yi daidai, wa idza qultum fa'dilu, ko ba haka ba? In mutum ya yi daidai ka tabbatar da daidansa. Akan dai gudun duniya, akan gudun duniya, wannan Dr. Ahmad an yi sa'a ya biyo mahaifinsa. Ana ganewa? Akan gudun duniya. Kuma maganar da yake faɗi 'yan kwanakin nan, malamai sun ji zaƙin kuɗin siyasa. Malamai sun ji zaƙin kuɗin siyasa. Yanzu dan baka son shi, gaskiya ya faɗa ko ƙarya yi? Gaskiya ya faɗa ko ƙarya yi? Malamai sun ji daɗin kuɗin siyasa, in ji Dr. Ahmad Abubakar Gumi. Gaskiya ya faɗa ko ƙarya yi? Fi sabilillahi. A in ba ku son magana a rufe? A'a, sai a rufe. Yanzu wa'annan malaman da za a tattara mu, an fahimta? A ɗau wani abu a ba mu, yanzu mun sarayar da amfaninku, mun gina kanmu da 'ya'yanmu. Haka ne ko ba haka ba? To wannan abun gaskiya ne ko ba haka ba ne? Don muna shugabannin addini mun zama ma'asumai, kawai ba mu kyauta ba, to kuma ba za a faɗi ba. Matsalar ita ce kar a faɗi. Idan ka faɗi ka zama ɗan tawaye, sai a kama neman hanyar da za a yi nesa da kai. Ko ba haka ba? Ce wannan an lura ba cikakken ahlus sunna ba ne. Eh? Ba cikakken ahlus sunna ba, to menene? Eh? Wai ba cikakken, wato cikakken ahlus sunna shine wanda zai ga daidai yayi me? Shine cikakken ahlus sunna. Kaga wannan ta'abiri bai yi ba. Allah ya gyara zukatanmu. Me nake so in kawo mana, in dai aka zo ma'arakatul masalih, Yahudawa suka ce mutane halinsu kaɗan ne waɗanda za a sa ga maslaha su ga ta jama'a su sarayar da tasu don a cimma ta jama'a, kaɗan ne. Shaggumi Allah ya ji kansa. Da wannan ya gagara, eh? Mutum nawa ya zo da mota gidan malam, malam ya ɗauka ya ba wani. Mutum nawa ya zo da magana ne ya gina malam, sai malam ya nuna mai aikin musulunci. Ya koma ga Allah da mutunci ko bai koma ga Allah da mutunci ba? Mutuncinsa ya tsaru ko bai tsaru ba?
Ya samu kwarjini ko bai samu ba? Wanda ya kashe Sardauna tsoronsa ake ji a yi mishi magana, amma Sheikh Gumi yana daddatsa mishi magana irin wadda ya ga dama yake faɗa mishi, saboda kwarjini da mutunci. Amma yanzu ina mai tabbatar maka kwarjinin nan fa ba shi. Wanda bai kai ba zai fito ya ma fata-fata, kuma ya san gaskiya ya faɗa. Jama'a muna ganewa? Wannan ita ce matsala. Don haka in dai muna so sai mun gyara wannan gaba. Sai mun yi me? Sai mun gyara wannan gaba. Saboda abin yana nema ya koma mana kamar ubudiyya, ana bautar wane da wane. Ko ba haka ba? Ba sai na yi dogon magana ba kan wancan bayani da aka yi ta yi. Siyasa fa, demokaradiyya, malami yana cewa ɗan uwansa malami, ina kiran ka zuwa ga musulunci. Ba a faɗi ba? Wane ina kiran ka zuwa ga musulunci, ka zo zuwa ga musulunci. Don Allah an ce ana kiran mutum zuwa ga musulunci, a cikin me yake? A ka ku faɗi, a batta kawai haka. An yi wannan ko ba ba? Har sai da ta kai ana cewa malami mai wa'azi sama da shekara 30 ana ce mai koma makaranta. Yanzu an gano bai da karatu. Duka mai haɗa? Maslaha za ku ce, ba siyasa ba. Maslaha. Kowa amfani a inda kowa yake yana karewa, akwai wani amfanin da yake samu ko yake sa ran ya samu. Ana gane ba? Eh, wani ne da ya matsa man ya ga zan kwance musu zani a kasuwa, sai ya bar magana. Yawwa, idan yana matsawa cewa waɗanda ba su yadda da wancan lokacin, in baka yadda da musulun musulun ba kamar kai kafiri ko kai munafiki ne, na ce a'a, kai ma kuɗi aka baka, ba son Allah ba. An fahimta ai? Kai ma kuɗi aka baka. Kuma in ka matsa zan yi bayani filla filla, nawa aka ba da, a ina aka ba da, wa aka ba, ta ya aka ba da, kai dai a barka za cikin me. In ko ka matsa man zan yi bayani wallahi. Don haka ba buƙatar ka siffanta wani da munafunci. Kana cin abincinka a can yana cin nashi a nan. Ina ga ya kamata ko ba haka ba? Eh, bai yiwa a zauna teburin abinci, ana cin abinci bisa teburi, kana ci kana zagin na wancan. A'a, kai dai ka ci na gaban ka ya ci me. Idan aka matsa aka bayani ba ta yin kyau. To wannan shi ake ce maslaha. Maslaha, amfani. Allah ya gyara zukatanmu. Jama'a, wannan karatun insha Allahu zai kai mu gabar da za mu fahimci abin da ya kamata a ce mun fahimta a matsayin da muke. Ana ganewa? Kuma karatun ta kan kowa ya biyo sai mun faɗe shi. Aslan fifita wani mutum akan wani ba musulunci ba ne, takhatiti ne na Yahudu. Kun fahimci magana? Fifita wani akan wani dan ko mukami ko wani abu, asalinsa ana kawo shi ne takhatiti ne na Yahudu na raba kai. Ni in kwanda yunwa in zauna ba ci ba sha, kai in ganka cikin ni'ima, to kaikayi zai kama na me? Ɗabi'a ta ɗan adam haka ne? To ko me ka ce a zo a yi ba zan yarda da shi ba. Shi yasa zamanin Umar ɗan Khattabi da aka turo delegation na Turawa suka zo Madina, an iya gane Umar? Ya ce ayyukum Amirul Muminin, wane ne cikin ku Amirul Muminin? Aka nuna Umar, ya duba ya ga rigar Umar ta fi yawan faci fiye da rigar saura. Ɗayan biyu, ko dai Umar bai fahimci kulman harrama zinatallahi ba, ko kuma kai malam baka fahimta ba. Yanzu ɗayan biyu, ko dai Umar bai fahimci kulman harrama zinat da irin ayoyin da kai kake kawowa, ko kuma kai baka fahimce su ba. Yanzu don Allah da kai da Umar waye bai fahimci Qur'ani ba? Shine bai fahimci Qur'ani ba. Abinda nake cewa wannan aya ai ga ta ko ba ita ake kawowa ba, duk wanda zai kare wani san rai nashi in yayi da wannan aya zai kawo, ko ba haka ba? Misali in an koka a ce malami ya hau motar, kamar yadda ake faɗa, miliyan 20, ƙauyensu ba islamiyya. Jama'a ana samun haka? Magana ta saboda Allah.
Kuma kowane shugabancin kowace ƙungiya, kar kai wa 'yan shi'a sharri ka ƙyale mu, da mu da su inna kullum fiha. Inda saboda Allah za a yi, dan nan dole ko kafirai ne su dole mu musu adalci. Haka ne ko ba haka ba? Ce garinmu ba islamiyya miliyan 2, amma mota ta tafi miliyan 20. Idan aka ce ya kamata malami ya sassauto, kuna fahimta? Ya fifita addini akan jin daɗin kansa, sai a kawo ayoyi da hadisai daban-daban sai a kare. Jama'a muna gane wannan tambaya a wannan, shin Umar da bai yi haka ba, kai da shi waye bai fahimci addini ba? Eh? Ai kaga wannan amsa ba mai bukatan a bashi ita, ko ba haka ba? Lokacin Uthmanu, kai lokacin Umar dan Abdulaziz da ya zama sarkin musulmi, ya ce wa matarsa ɗayan biyu, ko dai in sake ki in sallame ki in hutashe ki, ko kuma ki haƙura ki yi irin rayuwar da zan shiga daga yau. Rigarsa ta gidan sarauta, ɗan ya gaji sarauta kabiran an kabirin, nan take cire ta. Duk wani abu da matar shi ke da shi na sarƙa da zobe da awarwaro da kaya, ubanta sarkin musulmi ne, wanta ya yi sarkin musulmi, wani wanta ya yi sarkin musulmi, yanzu kuma mijinta ya kama. Duk 'ya'yan sarauta ne. Amma sai da ta tattara komi ta sayar, ta koma rayuwa ta attakashuf, rayuwa ta a ci ɗan abin da ya samu a sha ruwa. Ana ganewa? Umar ɗan Abdulaziz shekara 2 kawai ya yi a kujera, saboda arziki da ya samu ƙasar musulmi aka nemi wanda za a ba zakka aka rasa. Ashe abin akwai shi, handama ake yi. Eh? A addinin akwai shi, a ƙasar akwai shi, handama ce. Jama'a ko muna fahimta? Wannan abubuwan da ake gaya mana, in muna so mu yi addini haka za mu yi. Wannan abin da Yahudawa suka kawo, sun kawo shi ne don mu samu matsala. A yau masallaci za ka ga ana ta fitina ka rasa gane dalili. Liman ya je aikin hajji, a gabana wani liman yana huɗu ba ya ce bana zuwan shi hajji 32, amma dai bana an samu wata gwamnati da ta zo ta yanke kujerar da ake basu, wannan gwamnatin ta yanke an daina basu. Yanzu faɗan da yake yi a kan mimbari yana faɗa ne daga bana an yanke zuwa aikin hajjin shi da ya je sau 32. Ga na'ibinsa ƙila ko Kano bai taɓa zuwa ba. Don Allah jama'a, ba za a samu ƙiyayya tsakaninsa da na'ibi ba. Ana aiko kujeran aikin hajji masallacin nan duk shekara liman ya tafi, duk shekara liman ya tafi, duk shekara liman ya tafi. Ko na'ibi ya faɗa ko kada ya faɗa, an san baya son liman. Eh? Ko bai faɗa ba wallahi bai son shi. Bare ma wata rana sai kaji ana karo kamar raguna. Ana fahimta? Duk shekara wasu mutane ke tafiya aikin haji, su kaɗai ke suka san hanya. Duk shekara wasu ke kaza, duk shekara dole a sami ƙaiƙayin juna. Jama'a kuna fahimta wannan karatu? Shine magana da suke yanzu ba ina muku bayanin abin da suke nufi ne. Mutum ɗaya ɗaya ne ke iya sarayar da buƙatar shi don buƙatar jama'a. Mutum ɗaya ɗaya ne. Allah ya sa mu cikin wannan ɗaya ɗayan. Wanda ke iya sarayar da buƙatar shi ya haƙura don buƙatar wa al'umma. Amma mafiya yawa sai dai su sarayar da buƙatun al'umma don cimma nasu mai buƙatu. Kuma wannan abin gashi a karatu. Kuma maƙiyinmu ma ke faɗin haka. Shi yasa kowa so yake, idan na san cewa duk shekara ana aiko kujeran shugaban ƙungiya bai zo ba ko? Shugaban malamai kai, ya haƙuri shugaban malamai, karatu ya zo kanka. Shugaban malamai na Garki ana aiko kujera guda ɗaya majalisar malamai ta Garki. Misali muke, misali duk shekara sai shugaban malamai na Garki sai ya tashi ya tafi aikin haji. Idan aka yi haka sau uku, duk shekara yana tafiya aikin haji, mataimakin shugaban malamai yanzu zai koma ba aikin ci gaban musulunci ya dame shi ba, ya zai ya tura shugaba ya hau kujeran dan shi ma ya riƙa zuwa. In kun fahimta to, in ba ku fahimta ba in biyo wata hanyar. Idan ya je ɗaya, ya sake zuwa biyu, ya sake zuwa uku, mataimakinsa ya ga bai je ba shi, Sai ya ga ba fa ilimi ya fi shi ba, kawai dan shi ne shugaban. To tunda wannan kujerar ce ke tafiya, ya za a ya ƙulla mai sharri, ya za a ya buge shi ta can, ya za a ya sokai ta can. Shi yasa ku ga tsakanin mu munafunci da kulle kulle bai karewa. Kun ji dalilin shi to. Haka ne kuma ko ba haka ba? Muna gane karatu? Amma idan da ya aka kawo kujerar tun farko yayi imanin sahabbai, ya ce malam wane je ka, wallahi in na'ibin ya dawo sai ya koma yana jin kunyarsa, kuma darajarsa ba ta ƙasa sai dai ta yi me. Jama'a kun gane karatu? Karka ce wani ake zagi, shugaban malamai da shi nake ga ya zaune, ba sai ka je ka gaya mai ba, Allah ya sa ya zo ya ji. To ka yi wannan kiyasin shugaban malamai na ƙaramar hukumar nan, malamai na Abuja, malamai na Najeriya, kai na duniya, duk kowa kai kiyasi akan haka. Duk inda ka ga to wannan fifita kai ya janyo kowa ke so ya zama shine shugaban. An gane ai? To ko buhun shinkafa aka kawo nan aka ba liman, na'ibi bai samu ba, malam sai na'ibi ya ji. Kuma mutanen in sun tashi ɗaya suke aikowa. Eh, don haɗa me? Tunda sun gane mu. Da sun san cewa irin wa'yancan kowa zai ce a'a, wannan zai ce a'a, ba za su fara ba. Don haka jama'a mu yi haƙuri mu karɓi wannan maganin shawara mu shashi, ba daɗi amma zai mana magani. Dan nan da muke zaune wani nan gaba shugaban malamai ne, shugaban masallaci ne, shugaban, to kaji dalili. Shi yasa yau kaga 'yan siyasa mutum yana iya kashe ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya saboda kujera. Haka ne ko? Malam, kuɗin da sanata yake samu ba magana ba ce karama. Kuɗin da reps yake samu, shi yasa yana iya taka kowa, yana iya tsafi, yana iya zagi, yana iya cin mutunci, ba abin da ba zai iya yi ba don kujera. Don ya san in ya samu kujeran nan, maganin 'ya'yansa a banza, maganin matarsa a banza, abincin 'ya'yansa kyauta, abincin matarsa kyauta, shi ma komai. Don haka ya za a yi ba zai ci banza ba, sai ya ga duk yadda za a yi samu kujerar sai ya yi. Dama shi ɗan duniya ne, wallahi bai ba mu haushi kamar a ce malaman addini ke haka. Kun gane bambancin? Idan malaman addini suna da son rai haka, ina ga 'yan duniya? Dama ai tsammanin mu da su kenan. To don haka 'yan uwa, karatun ba daɗi amma a yi haƙuri a karɓa haka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kirki yawa